Alhamdulillah. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan satuttuka da suka wuce ko ‘yan kwanaki da suka wuce muka yi ban kwana da watan Ramadan. Gashi yau har mun fara mantawa. Mun yi ban kwana da ayyuka na alkhairi da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Masu rauni daga cikinmu har sun fara sakwa-sakwa da abubuwa na ibada. An fara makara a sallah asuba. An fara rashin halartar salloli a masallatai. ‘Yan uwa masu albarka, Ramadana kamar yadda aka saba yana zuwa da sauri ya wuce da sauri. Gashi ya wuce. Mun sallama masa ayyukanmu na alkhairi da muka yi a ciki, azumi da tsayuwar dare mun yi bankwana da shi, da ayyukan da muka yi a ciki kyawawa da munana. Kuma dama su kwanaki taska ce da take kiyayewa ayyukanmu, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala zai kira mu da su ranar tashin alƙiyama, ranar da kowace rai za ta samu abin da ta aikata na alkhairi da abin da ta aikata na saɓanin haka. Ubangiji yana cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Wato wace rana tashi alƙiyama kowace rai za ta samu abin da ta aikata a gabanta na alkhairi, wa ma amilat min su'in, da abin da ta aikata mummuna, tawadda law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Wato idan mummuna ne, ran za ta dinga kwaɗayi ina ma a ce tsakananta da wannan aiki a samu tsawon lokaci. Ubangiji ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya nemi ku taugaciya akan ku ji tsoron sa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Ubangiji mai tausayi ne ga bayinsa. Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi kira kamar yadda zuwa cikin Sahihu Muslim a cikin hadisul qudsi, zai ce ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya amalukum, waɗannan ayyukanku ne da kuka aikata, usiha lakum, nake lissafa muku su, inji Ubangiji, summa uwaffikum iyyaha, sannan in saka muku da su wannan ayyukan. Faman wajada khairan falyahmidillah, wanda yaga alkhairi ya gode wa Allah. Wa man wajada ghaira dhalika, wanda yaga sabanin haka to fala yalumanna illa nafsahu, kai ya zargi kowa sai kansa. Yan uwa masu albarka, Ramadana da ya wuce kasuwa ce, an ci kasuwa an tashi, wanda ya ci riba ya ci riba, wanda ya faɗi ya faɗa a ciki. Allah ya sa muna cikin wanda suka ci riba a ciki. Wanda ya kyautata sai ya gode wa Allah, ya kuma roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa masa, domin Ubangiji subhanahu wata'ala baya taɓar da ladan masu kyautatawa. Wanda kuma ya munana a cikin watan to ya tuba ga Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙoƙarin kyautatawa, domin ana karɓar uzuri matuƙar mutuwa bata zo ba. ‘Yan uwa masu albarka, ayyukan da muka aikata a cikin watan Ramadan to mu kiyaye su, kar mu lalata su, mu jinkirta su har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku masu imani, ati'u Allah, ku bi Allah, wa ati'u rasula, ku bi manzansa, wala tubtilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Wato kada ka lalata ayyukanka a watan Ramadan, kada ka lalata azuminka, kada ka lalata tsayuwarka, kada ka zama kamar mahaukaciyar Makka. Ubangiji ya ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha, kada ka zama kamar wadda take warwarewa saƙar da ta yi min ba'di quwwatin ankathan. Imamu Suddi ya ce hadhihi imra'atun kharqa, wannan da Alqur'ani yake magana akai wata mata ce tababbiya, kanat bi Makka, ta kasance a garin Makka, kullama ghazalat shay'an naqadatuhu ba'da ibramihi, duk lokacin da ta daura wani abu sai ta warware shi, duk lokacin da ta yi saƙa sai ta bi wannan saƙa sai ta kunce ta. To kada ka zama haka. Bayan ayyukan da kai a cikin watan Ramadan na qiyamul laili da tahajjudi Da tarawihi da sauran abubuwa na ibada da karatun Alƙur'ani da sauraron tafsiri da muka yi duka a cikin watan Ramadan. Bayan watan Ramadana, a ce Ramadana sati 2 ko sati 1, a ce ka ɓalle ka ci gaba da saɓon Allah. Idan ka daina zuwa gidan giya a watan Ramadana, a ce ka koma. Idan ka bar zuwa gidan karuwai a watan Ramadana, a ce me watan Ramadana ya wuce, ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Idan ka daina shan sigari a watan Ramadana, ko a ce ka rage, a ce watan Ramadana ya wuce ka dawo kamar kana warwarewa aikin da ka aikata. Matuƙar a ce an killace ka ga barin saƙo a watan Ramadan, sannan watan Ramadana yana wucewa ka ɓalle da saɓon Allah, to ka zama kamar kai ne shaiɗanin da aka ɗaure. Ya tabbata cikin hadisi, Annabi Muhammad sallam yana cewa an ɗaure shaiɗanu, ana ɗaurewa shaiɗanu a watan Ramadan. Kuma dama shaiɗanu wa akwai shaiɗanun mutane, akwai shaiɗanun wa aljanu. Na haka matuƙar a ce watan Ramadana yana wucewa za ka ɓalle da saɓon Allah, to kai ne shaiɗan ɗin kenan da aka ɗaure, yanzu an sake ka. Allah ya kiyashe mu. ‘Yan uwa, to Ramadana ya wuce, menene zai biyo bayan watan Ramadan? Maza ba'da Ramadan? Menene zai biyo bayan watan Ramadan? Da aka tambaya ce da take buƙatar a yi tunani, a yi wa kai muhasaba. Baya daga cikin siffar musulmi da watan Ramadana ya ƙare ya bar ibada, ya bar biyayya ga Allah. Bal mumini na gaskiya bayan watan Ramadana to yana shiga cikin tsoro ne, ya ci gaba da bin watan Ramadana da ayyuka na alkhairi domin kwaɗayin Ubangiji ya karɓi waɗancan aikin da suka yi. Na haka magabata sun kasance bayan sun kyautata aiki kuma suna bin sa da wani aikin domin tsoron kada Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓa wancan aikin. Da haka bayan watan Ramadana abin da muke tsammani a gurinka shine mu ga ka miƙe sak gurin biyayya ga Allah, kana bin waɗancan ayyukan da wasu kyawawan ayyukan domin kwaɗayin Ubangiji ya karɓi wancan. Ummuna Aisha ta tambayi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama akan wata aya a cikin Alƙur'ani. Ubangiji yana cewa wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda suke zuwa da abin da aka umarce su da shi sannan kuma suna cikin tsoro, annahum ila rabbihim raji'un, suna cikin tsoron cewa ga ubangijinsu za su koma. Qalat Aisha, sai ummuna Aisha ta tambayi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, tace ahumul ladhina yashrabuna al-khamra, su ne wanda suke shan giya, wa yasriquna, suke yin sata, su ne waɗanda ake faɗa a cikin wannan ayar? Sai manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi ce la ya binta Siddiq, walakinnahum alladhina yasumuna, su ne wanda suke yin azumi, wa yusalluna, suke yin sallah, wa yatasaddaquna, suke sadaka, wa hum yakhafuna alla yuqbala min, kuma suna jin tsoron kada Allah ya karɓa. Ulaika alladhina yusari'una fil khairat, waɗannan su ne suke gaggawa gurin aikata alkhairi. Wato in za su suna jin tsoron ko Allah zai karɓa. Amma yanzu mu da muke yin sallah mu ɗaga waya mu posting, gani a gurin sallar tarawihi, gani a masallacin Annur, ai selfie ko tarawih ko tahajjudi, a tsaya hasko limamin, mutum ya posting a WhatsApp ko abin nan, gane nan a masallaci, ko kuma gurin aikin haji ko gurin aikin umara. Haka ba ma jin tsoron ko Allah zai karɓa ko me ko ba zai. Amma matuƙar kana aiki da jin tsoron Allah zai saka maka me? Allah zai saka maka ikhlasi a ciki. Da haka waɗannan su ne wanda Allah yake faɗa a cikin wannan aya. Da haka bayan Allah na gari suna bin watan Ramadana da ayyukan alkhairi masu yawa domin kwaɗayin a karɓi wancan. ‘Yan uwa masu albarka, mumini na gaske to halinsa a Ramadan kamar halinsa a watan da ba Ramadan ba, zai ci gaba da ayyuka na ibada wal mudawamati alal khairati, da tsayawa akan aikin alkhairi. Domin ai ba watan Ramadana ake bautatawa ba, Ubangijin watan Ramadana ake bautatawa. Kuma ubangijin watan Ramadan shine ubangijin Shawwal, ubangijin Zulqa'ida, ubangijin Zulhajji, ubangijin Muharram, Safar, Rabi'ul Awwal, Rabi, dukkan watanni ubangijin dai guda ɗaya ne. Naka to yadda aka saba a watan Ramadan, to ya kamata a ce a ɗore a haka. Ya kamata yadda musulmi suke tumbaɗa a masallatai ranar 1 ga watan Ramadana, in ka fito masallaci da asuba za ka yi mamaki. 1 ga watan Ramadan za ka ga masallacin unguwar Kamsu Salawat kamar ranar me? Juma'a. Masallacin unguwarku na sallah biyar da asuba ranar 1 ga watan Ramadan, ranar da aka ɗauki azumin farko, za ka gani kamar masallacin Juma'a. To haka ya kamata musulmi su ɗore. ‘Yan uwa masu albarka, idan Ramadana ya wuce, to akwai mawasim, wato idan zango na Ramadana ya wuce ko baje kolin watan Ramadana ya wuce, akwai sauran wasu lokuta masu albarka, salloli guda biyar da suke maimaituwa a kowace rana. Ubangiji ce hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kiyaye salloli da sallar nan madaukakiya ta tsakiya, sannan ku tsaya ga Allah kuna masu kunuti. Al-Faruq Umar ya ce la hazza fil islam liman taraka sala, babu rabo a musulunci ga wanda ya bar sallah. Wani yana sallah a watan Ramadana, amma in Ramadana ya wuce kuma sai ya batta. In dai yana azumi ba zai taɓa bari sallah ta wuce shi ba, amma in watan Ramadana ya wuce kuma sai ya shiga wasa da sallah. ‘Yan uwa masu albarka, idan tsayuwa a watan Ramadana ya wuce, to akwai wutiri da ƙiyamun laili wanda ba sa ƙarewa. Ubangiji ya ce wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. A dare ka ci gaba da tahajjudi nafila, ko Ubangijinka zai tashe ka a wannan muqami abun godewa. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce afdalis salati, mafificiyar sallah ba'd al-fariida salatul laili, sallar dare. Dan haka sallar dare ba ta karewa. Azumi kawai ana haɗuwa ne a yi, amma so ake kullun a ci gaba da yi, ko da raka'a biyu uku huɗu ka dinga tashi kana yi a lokacin da Allah yake amsa addu'a. Tsakiyar dare, can ƙarshen dare, thulusul akhir min al-layl, 1/3 na ƙarshe na dare, ka tashi ka saba wa kanka sallah raka'a biyu ko uku ko 10, gwargwadon abin da Allah ya sahale maka, ka yi, ka tashi ka yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi karatun Alƙur'ani. Idan ba za ka iya kai ta yin sallah ba, ko awa ɗaya ka samu ka raba ta huɗu, ka yi karatun Alƙur'ani a ciki minti 15 misali, ba ƙayyadewa nake ba, ina buga misali ne. Minti 15 ka yi karatun Alƙur'ani, minti 15 ka yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, minti 15 ka yi addu'a, minti 15 ka yi sallah. Za ka ga ba za ka gaji ba. Ce minti 15 ka tashi sallah kake, minti 15 salati ne kawai kake ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, minti 15 addu'a ga kanka da iyalanka da ƴan uwanka da makomarka da makomar iyalanka, minti 15 kai sallah. Za ka ga ba za ka gaji ba, kuma za ka yi ayyukan na ibada a cikin nishaɗi. Idan ka saba sai ka dinga ƙarawa, kana ƙarawa har Allah ya baka iko. Allah ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, idan watan Ramadana ya wuce, to azumi na nafila baya ƙarewa. Akwai azumin ayyamil bidi, kwanakin nan na haske, wato akwai azumin Litinin da Alhamis. Litinin da Alhamis, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi wa Abu Huraira wasiya bi siyami salasati ayyamin min kulli shahr, ya dinga azumtar kowanne wata ya azumci kwanaki uku. Su ne 13, 14, 15, shi ne ake cewa ayyamil bayd, wanda su ma in ka lazumce su, su ma idan za a haɗa ma ladan su za ka ga zai zame maka kamar ladan shekara ne. Allah ya karɓa mana ibadunmu. Daga cikin abubuwa kyawawa Wanda ake bin watan Ramadana da su akwai siyami sitt min Shawwal, wato azumin nan na kwanaki 6 daga cikin Shawwal. Babu shakka a ciki, babu waswasi. Kada ka kama wasu malamai da suke wasu maganganu a kai. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan babu wani abu da aka samu ingantacce daga magabata da yake tabbatar da cewa ba sa yi. Hadisi ya zo a cikin Sahihu Muslim daga Abi Ayyub al-Ansari, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce, man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramadan, wa atba'ahu sittan min Shawwal, ya bi shi da azumin kwanaki 6 daga cikin Shawwal, ya ce kana ka siyami dahri kullihi, zai samu lada kamar yayi azumin shekara guda ne cif cif. Ya lissafin yake? Azumin watan Ramadan kwanaki 30 ne, haka muka yi ko? Bana 30 muka yi ko? 30 akai. To kuma an ka haɗa da kwanaki 6 ya zama 36. Kuma dama an ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, wanda ya zo da lada ɗaya za a ruɓanya masa sau 10. Daga can in ka lissafa 10 sau 30 ka samu 300. Nan kuma in ka lissafa 10 sau 60 ka samu 360. 10 sau 6 ka samu 60. In ka haɗa ka samu 360, wanda ya yi daidai da kwanakin da muke da su a shekara. Shi yasa Annabi Muhammad sallam ya ce man sama Ramadana, wanda ya azumci watan Ramadan, wa atba'ahu sittan min Shawwal, ya bi shi da azumin kwana 6 a cikin Shawwal, kana ka siyami dahri kullihi, zai zame masa kamar azumin shekara gaba ki. Ya Allah ka karɓa mana. Dan haka sunna ce, ba wajibi ba ne. Kuma ya inganta mutum ya azumce su a haɗe, ya fara ya sauke. Sannan kuma ya inganta mutum zai iya rabawa, ɗaya can, ɗaya can, ɗaya can, har su shiga guda 6. Wanda kuma ake bin sa watan azumi na Ramadana, to kamata yayi ya fara biya, don cewa yayi a nassin man sama Ramadana wa atba'ahu, ya bi shi. Na haka a fara saukewa inda hali, sai dai in ya zama babu hali ne, Ramadan wata Shawwal din zai kare duka, to mutum sai ya azumci a kwanaki 6 daga cikin Shawwal. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya karɓa mana dukkan ayyukanmu. Muna fata Ubangiji subhanahu wataala biya mana dukkan bukatunmu. Dukkan damuwa da muke da ita, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen ta. Ya Ubangiji, ka san damuwar da muke ciki a wannan bigire, ya Ubangiji ka kawo mana ƙarshen ta. Ya Ubangiji ka kawo mana ɗauki. Ya Ubangiji ba za mu iya ba. Ya Ubangiji mun tuba, ya Ubangiji ka yafe mana. Wannan kasuwa ta mu, ya Ubangiji ka saukan mana da albarka. 'Yan kasuwa daga cikin mu, ya Ubangiji ka yalwata musu, ka buɗa musu. Masu jari a cikin mu, ya Ubangiji ka yalwata musu jarinsu. Marasa jari a cikin mu, ya Ubangiji ka ba su. Duk wanda ke da kowace irin damuwa, marasa lafiya a cikin mu, ya Ubangiji ka ba su lafiya. Wanda aka kama daga cikin mu, ya Ubangiji ka ba su ikon fitowa lafiya. Ya Ubangiji ka sahale, ya Ubangiji ka yassare, ya Ubangiji ka sauƙa mana. Wannan masallaci mai albarka, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa albarka a ciki. Wannan guri da muke sallah, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya sa wa bawan Allah da ya ba mu wannan guri, wannan masallaci muke sallah, albarka a cikin dukiyarsa, da duk ƴan uwa da suke taimakawa wajen gudanuwa na wannan aiki. Shugabanninmu, jagororinmu a wannan kasuwa, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya dafa musu, ya datar da su. Shugabanninmu na ƙasa gaba ɗaya, muna fata Ubangiji subhanahu wataala ya dafa musu, ya wuce musu gaba. Rashin zaman lafiya da muke fama da shi a wannan ƙasa, Ubangiji kawo mana sauƙi. Hauhawar farashi, tsadar rayuwa, ya Ubangiji dukka ka sauƙaƙe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum yarhamukum.